أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ta'ala ya ba malam damu halarta. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci domin ku saurari wannan saƙo. A kasance tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alwilaya TV Hausa, da fatan an wuni lafiya. Masha Allah. A ƙarin bayani ko in ce tambaya akan shirin Sheikh Yusuf Judi Muleka Mu Gani na satin nan da ya gabata, ma'ana na 63. A ƙarin bayanin a nan shine gaskiya akan hadisin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun. To idan wannan hadisin ya tabbata, a kenan duk abin da shi sai na Abubakar ya yi ya zama ma addini, ya yi daidai kenan. Idan kuma hadisin ba haka yake ba, da Allah malam ya mana ƙarin bayani hadisin alaikum bi sunnati, ya me matsayin hadisin? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masha Allah, akar makalla, kun ji tambayar zai kasance shine maudu'in mu na yau. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, da ya zama cewa tambaya ce, kuma tambaya ce da in ka kalle ta tana da alaƙa da dangantaka da abin da muke yin magana. Illa kawai in za mu gyara tambayar saboda mu buɗe bahasin. Shi tambaya ɗin na farko ya gina ta akan cewa ƙada'an Khalifa Abubakar khalifa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine a mandiki, a logic muke ce masu gura. Saboda haka kuma duk wanda ya zama khalifa na manzan Allah, so aikin da ya yi sunna ce.
Sunna ce.
Saboda haka natija shine aikin Khalifa Abubakar Sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce.
sunnar manzo Allah.
Wannan bai faɗi sugura ba, wato farkon magana ce cewa Khalifa Abubakar khalifan manzan Allah ne, shi bai kawo ba, kamar wani abu ne da yake mafrugun anhu. Yanzu bahasi shine akan kubura. Shin da gaske ne duk wanda ya zama khalifar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aikin shi sunna ne ko ba haka bane? Wanda kaga idan a ka'ida ta bahasi muna so mu yi bahasi, akwai buƙatar mu fara da sugura.
Sai mun koma mu asalin
sugura din, cewa na farko me dalilai akan zaman Khalifa Abubakar Tunda a wannan hadisin din na alaikum bi sunnati, wan tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kira suna ba.
khalifa?
So dole kafin a ce ya shiga cikin wannan juzi'i din, tashin farko a tabbatar khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, sannan a zo a ɗabbaka mishi
alaikum bi sunnati, na'am.
Da sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Wannan ƙari a kai, in muka yi la'akari da zantukan da muka karanta na malamai a baya, kuma duk mutumin da ya bibiyi ƙadiyya ɗin a wasu littattafai, menene dalilin da ya sa Khalifa Abubakar ya yaƙi waɗanda ba su ba da zakka ba? Kamar yadda na yi ishara, ni waɗanda suka yi ridda bahasi na bana da alaka da su, ni ina maganar waɗanda ba su ba da zakka ba. Musamman daidai da bayanin malaman sun ce akwai waɗanda suka yi radda, akwai waɗanda ba su ba da zakka ba. Waɗanda suka yi radda su hakikatan kafurai ne, amma waɗanda ba su ba da zakka ba su ne majazan kafurai. Wannan na faɗa, ni ina maganar waɗanda suka hana zakka.
Me yasa ya zama wajibi akan shi ya karɓi zakka din? Saboda ya hau kujerar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Al-Khatam sallallahu.
Wannan yasa malaman da suka zo sharhin hadisin, musamman da ya zama shi ma wanda aka ruwaice hadisin daga gare shi Abu Huraira, yana farawa da ya ce lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati, sai ya ce wastukhlifa Abu Bakrin.
Sallallahu alaihi. Na'am, Abubakar. Na'am.
Sai Abubakar ya zama khalifa.
Khalifa.
Ko ya ce wa kana Abu Bakrin, wanda suka ce wannan kana tamma ce, ai ya kasance makamin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wanda kaga asasin karɓar zakka ɗin yana da alaƙar da tabbatar da cewa ai da gaske shi khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan in ya tabbata khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, wanda su a hadisin sun riga sun yi zama mafurugun anhu, sun tabbatar da shi.
Na'am.
Wannan yasa suka tafi kai tsaye zuwa ga bahasin zakka.
Na'am.
Kamar yadda yanzu ɗabbaka mishi hadisin alaikum bi sunnati, akwai buƙatar tashin farko a tabbatar cewa shi da gaske khalifan manzon Allah din ne ko ba khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ne.
Bi sunnati, sai an komo nan. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan tashin farko bari mu fara da sugura. Muka gama da sugura, sai mu je ga kubura.
Sai mu je ga kubra.
Idan a sugura mun tabbatar daidai da dalilan da su malaman sunnan suka kawo, ya tabbata cewa ai dalilai suna hukunta cewa ai da gaske khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan sannan mu zai bahasin kubura. Wannan na raba shi a ka'idar mantiki da logic.
Na'am.
Dole akwai sugura, akwai kubura, sannan ka ɗauki natija.
Akwai kuma kubra, sannan akwai natija.
Yanzu lokacin da na zo na ce Zaidun insanu, kaga Zaidun mutum ne, wannan kaga sugura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa kullu insanin ya mutu, kowane ɗan adam zai mutu, wannan kaga kubura.
Na'am. Zai kubra ce.
Natija kawai a bayyane zai zama cewa Zaidun ya mutu.
Kenan shi ma Zaidun ya mutu.
So amma lokacin da kaga wannan a bayanin shi, khalifa Abubakar khalifan manzon Allah ne.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya ce kuma khalifa na alaikum, ku riƙe sunnar khalifa na.
Na'am.
Saboda haka aikin khalifa Abubakar menene?
Aikin manzan Allah ne.
Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne.
Na'am. Na'am.
Yanzu kafin mu fara kubura, bari mu faro daga sugura.
Na'am. A tabbatar da ita.
Yawa sugura din mu tabbatar da ita.
Na'am.
So wannan zan fara da sugura, kuma zan kawo abin da malaman sunna ɗin nan suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Sannan in akwai wani mai ganin cewa wani abu da na faɗa kila akwai wani abu da ya fi wannan da na karanta akwai shi, la mushkila, ya taimaka ya kawo muna.
Ko dai ya turo mana saƙo ko ya kira mu.
Sannan gawa ko ya turo sauti ko ya kira. La kawai roƙo na yan uwa masu kallon mu su kiyaye maudu'in bahasin mu, ba kuma mutum ya zo ya kawo min wani abu da bai da alaka da abin da nake magana ba.
Na'am.
Na faɗa na maimaita, in ma ya kawo da sunan bahasi in zo in ba shi kima da mahimmanci ba zan yi ba.
Na'am.
Ƙarshen abin da zan yi mishi takriman ga masu kallo, in bahasi ne da mun yi shi sai mu ce mun yi bahasi a kan shi.
Na'am, ka koma wurin.
Kamar yanzu kaga tambayar da aka yi muna kan ma'anar inna ma yuridullah li yudhhiba ankum, shekara 3 da ta wuce na yi bahasi a kai.
Na'am. Na'am.
So me fa'ida yanzu in dawo in sake maimaitawa?
Na'am.
Akwai buƙatar wanda yake da tambayar ya tuntuɓi Alwilaya ya ce an yi bahasi a wannan, in sun ce eh ku turo min.
Ya koma ya saurari wancan.
In ya ji yana da iskali sai ya zo ya iskali, amma shekara 3 da ta wuce na yi bahasi, yanzu kuma ka dawo ka sani in sake yi.
Na'am. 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 Na'am.
Akalla a girmama sha'anin lokacin mutane da su kansu masu kallo.
Lokacin al'umma sosan gaske.
So wannan a dunkule. Malam Mustapha, a tashin farko tambayar da su malaman nan suka bijiro da ita cewa akwai wani dalili ingantacce bayyananne ƙarara wanda 100% baya ɗaukar wata ma'ana in ba khalifancin manzan Allah ba, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa akan khalifa Abubakar ko babu.
Na'am. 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 Alaihi wa Ko babu. Na'am.
‘Yan uwa masu kallon mu, ku lura da abin da nake cewa. Bahasin farko da malaman nan suka fara, tashin farko, muna da wani dalili suka ce nassi. A ilimin usulin aka ce nassi, me ake nufi?
Na'am.
Zancen da yake bayyane yake ƙarara, baya ɗaukar wata ma'ana in ba wannan ma'anar da ake so a isar ba.
Na'am. Na'am.
In aka ce zahiri, zahiri shi kuma kashi 80% baya ɗaukar wannan wata ma'ana in ba wannan maganar da aka bayyana ba.
Ba wannan ma'anan ba. Amma dai akwai tsammanin.
Amma 20 cikin 100 zai iya ɗaukar wata ma'ana da ba wannan ba.
Na'am.
So bahasi ba maganar zahiri ake yi ba. Tashin farko malaman nan suna maganar nassi.
Na'am.
Muna da wani nassi bayyananne wanda baya ɗaukar wata ma'ana face cewa Abubakar kalifan manzan Allah ne, ko ba mu da shi?
Na'am.
Idan ba mu da shi, Da waɗanne dalilai muka tabbatar da waɗannan dalilai ɗin? Bari mu fara da kadiyya ta farko. Ku haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa al-maqsadur rabi'u fil imamil haqqi ba'da rasulillahi wa huwa indana Abu Bakrin wa inda Shi'a Aliyun, lana wajhani. Al-awwalu inna tariqahu imma an-nassu aw al-ijma'u bil bai'ati. Amma an-nassu falam yujad lima sayati. Wa amma al-ijma'u falam yujad ala ghairi Abi Bakrin ittifaqan min al-umma. Wannan malamin suna ɗin yake cewa al-maqsadur rabi'u, maqsadi na huɗu za mu yi shi ne wane ne shugaba na gaskiya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu dole mu zo mu yi bahasi da gaske Khalifa Abubakar shine khalifa na gaskiya bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma Imam Ali alaihi salam kamar yadda yan Shi'a suke faɗa. Yake cewa wa huwa indana Abubakar, ya ce a gurin mu ahli sunna shine khalifa Abubakar. Wa inda Shi'a Aliyun, a gurin yan Shi'a Ali ne. Amma me dalilin ku na cewa Abubakar ne? Yace lana wajhan, muna da fuska guda biyu. Indai ana so a yi bahasi na ilimi, akwai buƙatar mu raba bahasin nan. Ya ce al'awwal, fuska ta farko, inna tariqahu, hanyar tabbatar da kalifancin a wannan fuska ta farko, imman nassu ko wani zance na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam karara wanda baya ɗaukar wata ma'ana face cewa Abubakar khalifansa ne, awul ijma'u bil bai'ati, ko ya zama sahabbai ne suka yi ijma'i. Ya ce amma nasu, amma nasi daga manzon Allah wanda yake karara a bayyane baya ɗaukar wata ma'ana sai wannan, ya ce falam yujad, a duniya sunna bamu da wannan nasi ɗin. Lima sai ya saboda bayanin da zai zo nan gaba. Ya ce wa ammal ijma'u, amma ijma'i falam yujad ala ghairi Abi Bakr ittifaqan min al'umma. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gabaki ɗaya sun yi ittifaqi akan cewa ba wani wanda aka yarda ya zama shugaba bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba Abubakar ba. Ummati kuma la tashtami wa menene? Ala khata'in aw ala dalala. Wannan dalili na farko. Yake cewa dalili na biyu, ko haska mana ibarar shi. Yace athani al-ijma'u munaqadun ala haqqiyyati imamati ahad thalathati Abi Bakr wa Ali wal Abbas, thumma annahuma lam yunazi'a Aba Bakr ولو لم يكن على الحق لنازعاه كما نازع علي معاوية، لأن العادة تقتضي بالمنازعة في مثل ذلك. Yanzu ka ce mana imma nasi wa imma ijma'i. Nasi ka gaya muna ba wani nasi karara daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam mai tabbatar da wannan. Yanzu me ya rage? Ijma'i. Zo tabbatar muna an yi ijma'i. Yace amma ijma'i wani abu ne da ya kullu ya tabbata akan cewa akan ɗayan mutum uku ne a wannan lokacin suke da haƙƙi wanda za a iya cewa su ne su za su iya zama khalifofin nan.
suke da haƙƙi,
Ya ce na farko akwai Abubakar, na biyu akwai Ali, na uku akwai Abbas. Ya ce sun ma'inna kuma to waɗannan su uku ne, banda su ba wani magana, kowa da kowa ya sallama, amma akwai wani jayayya da bahasi tsakanin waɗannan uku ne. Ya ce sun ma'annahuma, su kuma waɗannan biyu Ali da Abbas ba su yi jayayya da khalifa Abubakar ba, su ma sun sallama mishi. Da ko a ce ba a gaskiya yake ba, ya kamata su yi jayayya da shi, kamar yadda Muawiya ya jayayya da Ali alaihi salam. Me yasa? Saboda al'ada a irin wannan gurin ba a fashiru, jayayya ake yi. Wannan abinda wannan malamin sunna din ya yi muna ishara da nuni ya zuwa gare shi, ko haska muna sunan littafi din, Kitabul Mawaqif, marubucin littafi din Imaduddin Abdurrahman Ibn Ahmad ne Al'iji, bugun Darul Jil Beirut ne, ɗaba'a ta farko shekara ta dubu ɗaya da 1997, ta hakikin Dr. Abdulrahman ne. Littafin yana da juzi'i uku, a juzi'i na uku shafi na 605. Malam Mustapha, daga cikin abubuwan da mu ce zuciya ta Minhaji Sunna na Ibn Taymiyya, in ka dunkule shi kai duk wannan abu da muka yi ta faɗa Ibn Taymiyya ya yi da waɗanda za mu yi a nan gaba, saƙo ɗaya Ibn Taymiyya yake Shine ku sani kalifancin Abubakar ingantacce ne.
Yake so ya isar, na'am. Na'am, akan wannan dai nukta ita yake
Akan wannan ne wannan yasa yayi ta yawo, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, ya ƙare. Saƙon shi ƙwaya ɗaya a Minhaji Sunna, in za ka yi khulasa shi, me saƙon min Ibn Taymiyya a Minhaji Sunna? Kalifancin Abubakar inganta. Wannan shine saƙon shi. Wannan a bisa ɗabi'a muna intizari a nan gurin, tunda saƙon shi na hakika in ya zo ya baje muna matsala ɗin bajewar da ba wani wanda zai ƙara yin magana a kanta. Amma Ibn Taimiyya da ya zo akan cewa akwai nassi ko babu nassi, sai ya fara cewa malaman sunna sun yi saɓani.
Tofa.
Wasu sun ce babu nassi, wasu sun ce akwai nassi. A tashin farko ya ce masu cewa akwai nassi ɗin nan ba su ce nassi ba ne jali wanda yake bayyananne ba, la, nassi ne khafiyun ɓoyayye, ishara manzan Allah ya, amma ƙarara manzan Allah bai yi ishara ba. Ibn Taymiyya zai ci gaba ya fahimci cewa fa wannan ba zai warware matsala ba, saboda wannan a ƙarshe zan tabbatar da abin da Allama Hilli ya faɗa cewa babu nasi. Yanzu akwai buƙatar Ibn Taymiyya ya yi gabas, ya yi dama, ya shiga can, ya kwaso can, ya tattara, ya ce a ƙarshe akwai nasi wanda yake jali ne.
Tofa.
Ƙarshe malaman sunna ra'ayi uku suke da shi. Akwai masu cewa ba nasi, akwai masu cewa akwai nasi khafiyun da ishara, akwai masu cewa akwai nasi Wannan kaga sai a ce masha Allah, barakallah.
nasin jaliyun.
Malam Mustapha a ƙarshe a juzi'i na farko bayan ya gama wannan aikin, ya je a can juzi'i na shidda ya ce ba wani nassi da sahabbai suka kafa hujja da shi akan kalifancin Abubakar.
Ya manta da wannan.
Ya manta da wannan. Idan sahabbai ba su da nasi, ya ake waɗannan malaman suka samu nasi tsakanin hafi da jali?
Da jaliyin.
Ko haska muna ibarar shi. Ya ce fasali raddi ga Barafide ɗan Shi'a akan ya ce malaman sunna sun ce ba nasi akan imamancin kowa, kuma manzon Allah bai wasiya ba. Ko haska muna ibarar shi. Ya ce fal jawabu an yuqala. Ko haska muna ibara ɗin. Laisa hadha qawla jami'ihim, bal qad ذهبت طوائف من أهل السنة إلى أن إمامة أبي بكر ثبتت بالنص، والنزاع في ذلك معروف في مذهب أحمد وغيره من الأئمة. وقد ذكر القاضي أبو يعلى في ذلك روايتين عن الإمام أحمد. إحداهما أنها ثبتت بالاختيار، وقال وبهذا قال جماعة من أهل الحديث والمعتزلة والأشعرية، وهذا اختيار القاضي أبي يعلى وغيره.
وغيره.
والثانية أنها ثبتت بالنص الخفي والإشارة. قال وبهذا قال الحسن البصري وجماعة من أهل الحديث وبكر بن أخت عبد الواحد والبيهسية من الخوارج. Ibn Taymiyya kaga a tashin farko yake cewa Allama Hilli da ka zo ka ce Ahlus Sunna sun ce ba wani nassi zance bayyananne daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai nuna cewa Khalifa Abubakar ne shugaba. Ya ce wannan maganar ta kafal jawabu an yuqal, raddin da za mu yi mishi mu ce laisa hadha qawla jami'ihim, ba duk Ahlus Sunna suke faɗin wannan ba. So ka zo ka jingina ma Ahlus Sunna ba kai musu adalci ba. Ya kamata ka zo ka yi bahasi na ilimi. Ka ce suwane suna da faɗin kaza, suwane suna faɗin kaza, suwane suna faɗin kaza. Wa ya laita salafiya suna yi muna haka.
Da sun mana adalci a cikin abubuwa da yawa.
Ku zo ku faɗi ra'ayin mutane, kuma ku faɗa ina mutanen nan suka faɗa. Amma suna tashi za su ce ma 'yan Shi'a.
In an yi magana su ce ma shi'an nan ta kasu 313, maulana. Akwai shi'a Kumainiya, akwai Zaidiya, akwai Ismailiya, akwai Kyalkyalawiya. Wala maulana, za ka yi tashin su laƙashi ban wala ka za su ka jinta faɗin su ka ce
Wanda kai ka duba kai da kake cikin makarantar baka san shi ba.
Malam da Allah wa ke faɗin shi'a? Su kansu sunayen da suke faɗi a shi'a ba wanda ya san da zaman su. Ba wanda ya san da zaman su. Wallahi ba wanda ya san da zaman su. Ita kawai ta kasu kashi nawa? 73, maulana. Sai su zuwa ga su wannan bila fasila su ne ahlun nar maulana. Ya ce fal jawabu, ya ce ka'ida ba dukansu suke faɗi ba. Ya ce bal bari ma hakika tabbas wasu daga ɓangaren ahlun sunna sun ce shugabancin Abubakar wani abu ne da nassi bayyananne ƙarara daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da wannan. Ya ce wanne za'u, ya ce wannan jayayya din kuma sanannen abu ne a mazhabar Ahmad ibn Hanbal da wasu daga cikin a'imma, ba wani abu ne da yake ba a bayyana ba. Ya ce wa qad zakara al-qadi, ya ce qadi Abu Ya'la ya faɗa, ya ce Imamu Ahmad an ruwaito ruwaya biyu daga gare shi. Ruwaya ta farko tana nuna cewa babu nassi. Zaɓe aka yi, aka zaɓe khalifa Abubakar. Ya ce wannan shine ra'ayin da wasu daga cikin ahlul hadisi suka faɗa, shine ra'ayin Mu'tazilawa, shine ra'ayin Ash'arawa. Ya ce wa kuma wannan shine ra'ayin shi qadi Abi Ya'la da wani shi. Ya ce wa thaniya, ruwaya ta biyu shine cewa ya tabbata da nassi ne, amma nassin nan bayyana ne. Ibn Taymiyya ya ce lala khafi, boyayyen nassi ne. Wala ishara, manzon Allah bai fito karar ya faɗa ba, amma yayi ishara, yayi manuniya. Ya ce wannan shine ra'ayin Hasan al-Basri da jama'a wasu gungu na cikin ahlul hadisi da Bakaru ibn Ukhti Abdul Wahid da kuma Baihasiya daga cikin Khawarij.
Khawarij, na'am.
Wannan a ina ya zo? Ku haska mana sunan littafin Minhaj Sunna Annabawiyya fi Naqd Kalami Shi'a al-Qadariyya. Marubucin littafin Ibn Taymiyyah ne, wafatinsa shekara ta 728, ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun Jami'atul Imam Muhammad ibn Sa'ud ne Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda daidai da 1986 miladiya kenan. Littafi yana da juzu'i 9, a juzu'i na farko shafi na 486. Daga nan Ibn Taimiyya ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ba da himma, ya yi dama, ya yi hagu, ya kakkara, ya ce an samu nasi jalil wanda yake jaliyun ne, a bayyane yake cewa gashi Ahlus sunna ra'ayi uku suke da shi. Akwai masu cewa akwai nasi, nasin nan bayyananne ne. Akwai masu cewa lala, babu nasi, babu kuma laɓoyayye wala bayyananne. Akwai masu cewa akwai nasi amma ishara ce. Sai ya manta da wannan. Ko haska muna ibarar shi, sai ya ce wala kana fi sahabati man yaqulu inna Aba Bakarin wa Umara wa Uthmana lam yakunu a'immatan wala kanat khilafatuhum sahihatan wala man yaqulu inna khilafatahum thabitatun bin nafsi.
Tofa.
Ya ce wala kana mina sahaba, ba wani daga sahabbai da yake cewa hakika Abubakar da Umar da Usman ba su kasance shugabanni ba, kuma ba wani wanda yake cewa shugabancinsu ba ingantacce ba ne, kuma ba wanda yake cewa shugabancinsu ya tabbata da nasi.
Tofa.
Babu nasi ɗin nan, ina aka samu jalila khafi?
Hadda ishara.
Wala Allah wani ya ce judi baka gane ba, yana nufin in an haɗa su su duka ne babu nasi, amma in aka kalli Abubakar shi kadai akwai nasi.
Bakar shi kaɗai.
In ce la mushkila, bari mu je mu ji waɗanne nasoshi ne suke cewa. Wannan maganar a ina Ibn Taymiyya ya faɗa? A littafin da muka faɗa, Minhaju Sunna. Ko haska mana sunan littafi ɗin, Minhaju Sunna, a juzi'i na 6, shafi na 338. Malam Mustapha, Malam Iji ya yi ƙoƙari ya tattara nasoshi, ya ce guda 10 ne. Amma in ka kalle su za ka ga sun wuce 10. Amma shi Malam Iji bai kawo su a matsayin nassi bayyananne na khalifanci ba, saboda shi ya riga ya faɗi babu nassi. Amma yanzu zai yi wani abu ne da ya kira al-maqsadul khamis, bayanin wane ne mafifici bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda mun yi ishara a zaman makin da suka gabata me yasa Ibn Taymiyya ya dage yana ƙaryata falalolin Imam Ali.
Saboda na'am.
Saboda matuƙar ya yarda da su, wannan yana nuna Ali shine mafifici.
Na'am.
Lokacin da Ali ya zama mafifici, dole Ali ya zama shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To shi ne ya zama shi ne khalifa sosai.
So bari mu zo mu ga waɗannan dalilai din.
Mhm.
Ko haska muna ya ce a sharhu al-maqsadul khamisu fi abdalin nasi ba'da rasulillahi wa huwa indana wa aktharu qudama'il mu'tazila Abu Bakr, wa inda shi'a wa aktharu mutaakhiril mu'tazila Ali.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Lana wujuhun.
Na'am.
Al-awwal qawluhu ta'ala وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى.
Na'am. Na'am.
قال أكثر المفسرين وقد اعتمد عليه العلماء إنها نزلت في أبي بكر فهو أتقى،
Na'am. Na'am. Mhm.
ومن هو أتقى فهو أكرم عند الله، لقوله تعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم، وهو أي الأكرم عند الله هو الأفضل، فأبو بكر أفضل ممن عداه من الأمة.
Na'am. Inna akramakum. Mhm. Na'am.
Yake cewa maksadi na biyar, wane ne mafifici a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Sallallahu alaihi wa
Ya ce wa kuwa inda na a gurinmu da kuma mafi ra'i mafi yawan malaman mu'tazilawa, amma ƙudama'u ɗinsu sun tafi akan cewa Abubakar ne.
Na'am. Na'am.
Ya ce wa inda shi'a, a gurin malaman shi'a, wa aktharu mutaakhiril mu'tazila, da wani mafi yawan malaman mu'tazila waɗanda yake 'yan sunna ne amma mutaakhirina sun ce kalla ba Abubakar ba ne, Ali ne.
Ali ne. Na'am.
Me dalilan ku na cewa Abubakar ne? Ya ce lana wujuhun, muna da fuskoki.
Na'am.
Wannan a ƙa'ida ta karatu, me yasa ya ce lana wujuhun?
Mhm. Na'am. Saboda shi ai bai itiƙadin.
Wujuhun ne ko adilla ne?
Na'am, bai.
Wannan ni ba zan faɗa ba.
Mhm.
Masu kallon mu su je su tambayi malamai, akwai bambanci tsakanin wujuhu da adilla.
Nan wajihu da kuma Na'am.
Adilla yana nufin yana tabbatarwa.
Na'am.
Wujuhu kuma wasu abu ne da muka kawo a matsayin za mu iya menene tabbatar da abin da muke so. Ba muna so mu ce ma dole 100% haka ba ne, amma zai ɗauki menene wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Mhm.
Wala Allah wani ya ce la kai kawa wujuhu wannan bayanin adilla yake nuna ce la mushkila, bari mu ji adilla ɗin nashi.
Na'am.
Ya ce qauluhu ta'ala, zancen mu na farko shine wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka.
Mhm. Mhm.
Wannan aya ɗin tana ishara akwai sifofi na mutumin da zai zama atqa.
Mhm.
Yace aktharul mufassirina, mafi yawan malaman tafsiri, wa qad i'tamada alaihi ulama'u, kuma malamai akan wannan zancen suka dogara, innaha nazalat fi Abi Bakarin, ta sauka ne akan Abubakar, fa huwa atqa, saboda haka shine atqa.
Mhm.
Wannan kaga mun samu sugura, Abubakar atqa.
Na'am. Ataqa. Na'am.
Yace wa man huwa atqa fa huwa akramu inda Allah.
Na'am, fa huwa akram. Na'am.
Yanzu za mu samu kubura, to kuma duk wanda ya zama atqa shi yafi fifiko a gurin Allah.
Mhm. Mhm.
Da qaulihi ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum, wannan ya samu menene kubura.
Mhm. Na'am.
Abubakar ne atqa, duk wanda yake atqa ne shine mafifici a gurin Allah. Natija Abubakar shine mafifici a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Abubakar huwa al-atqa. Na'am.
Yace fa Abubakarin afdalu mimman ataku min al-umma, wannan Abubakar ya fi kowa da kowa a cikin al'umma.
Mhm.
Wannan dalili na farko, nasi na farko Malam Mustafa.
Na'am.
Yace athani, dalili na biyu, qawluhu, ku haska muna, iqtadu billazaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar, ammama al-amra bil iqtida'i fayadkhulu fil khitab Ali wa huwa yush'iru bil afdaliyya idh la yu'maru al-afdal wala al-musawi bil iqtida'i siyama 'indahum idh la yujizuna imamata al-mafdhul aslan kama sayati.
Nasi na'am. Mhm. Na'am. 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 Alal Na'am.
Yace dalili na biyu, la mushkila, mun dawo daga hutun bayan lokaci insha Allah na dora.
To malam, ko za mu bar sai muka dawo sai. To insha Allah. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallahu, kun karanta kuna so ku fassara, sai muka je hutu. Bismillah ku.
Yace athani, dalili na biyu shine fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, iqtadaw bil ladaini, ku yi koyi da mutane guda biyu a bayana, Abubakar da Umar.
Mhm. Mhm.
Yace a nan gurin amma al'amra, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarni ne a sake, bai yi togiya ba, bai ce wane da wane ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana wajjaha, yana fuskantar da magana shi ne ga duk cikin al'umman musulmi cewa su yi koyi da Abubakar da Umar. Ya ce fa yadkhulu fil khitabi Aliyun, Ali ma yana cikin wannan khitabin, shi ma Ali wajibi ne ya koyi da Abubakar da Umar.
Da Umar.
Ya ce wa huwa yushiru bil afdaliya. Ya ce yushiru, ku je ku tambayi masana lugha da mutanen da suka sanya ake istinbatin hukunci.
Na'am.
Ya ce yushiru ishara yake yi da cewa yana nasi ne, wannan dalili ne mai tabbatar da cewa afdaliya ce.
Na'am, da kuma kafa hujja malam. Mhm.
Ya ce lalala, yushiru nuni yake yi da fifiko.
Mhm.
Me yasa? Ya ce saboda wanda ya fi da musawi bayan da za a iya umarce shi da ya bi wanda ya fi shi.
Na'am.
Me yasa ka ba da wannan hujja? Ya ce siya ma indahum, saboda su 'yan shi'a ai ba su yarda akwai afdalu ba, ga wanda ya fi sannan a ce wanda ya fi ya bi
Na'am, wanda aka fiya.
wanda aka fi.
Na'am.
Saboda haka wannan istidlali din, istidlali in muka yi mantiki din, muka yi logic, wannan burhanin ne?
Na'am.
La, ba burhan ba ne.
Mhm.
Wannan me sunan shi? Mujadala.
Na'am.
Ku kuna faɗin bayan da za a yi wanda ba afdal ba, wanda ba mafifici ba, bayan da za a yi ga mafifici a ce wanda ba mafifici ba, ko a ce ma mafifici ya bi wanda ba mafifici ba.
Fici ba. Na'am.
Wannan bari mu yi muku ilzami.
Na'am.
Wanda kaga ilzamin shi, wannan hadisin kai kake faɗin shi ko 'yan shi'a suke faɗin shi?
Da ya bari har in mun yarda da hadisin.
Yawai na farko ya tambayi 'yan shi'a kun yarda da wannan?
Na'am, kun yarda da shi, eh, yawa.
In suka ce eh, sannan ya musu ilzami.
Eh, to akan kun yarda da shi ga wannan.
Amma shi yanzu ga hadisin da ya yarda da shi, ko kuma yana lizanta musu cewa dole ku yarda.
Na'am. Mhm.
Ce Allahu akbar, istidlali, kaga kafa hujja, ba mushkila, kafa hujja.
Mhm. Mhm.
Za mu zo mu gani da gaske wannan hujja hujja ce. Ya ce a salisu ku haska mana. Qawluhu lidarda'i ma tala'at ash-shamsu wala gharabat ala ahadin ba'da an-nabiyyin wal mursalin afdala min Abi Bakr.
Mhm. Bakare. Mhm.
Yace dalili na uku, uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Abi Darda, ya ce ya kai Abu Darda, ma tala'at ash-shamsu, rana bata taba bulluwa ba, bata taba faɗuwa ba, ala ahadin, akan wani bayan annabawa da manzanni wanda yake yana da fifiko akan Abubakar.
Na'am.
Wato a dunkulen ka cire annabawa da manzanni, ba wani wanda yake da mukami da matsayi irin na Abubakar.
Na'am, Abubakar ya fi kowa. Mhm.
Wannan kaga in ya tabbata da gaske uban tafiya ya faɗa wannan, kaga akwai dalili la aƙalla ta wannan fuska ɗin cewa afdal dole ya zama khalifa, shikenan shine khalifa ɗin.
Mhm. Na'am.
Ya ce arrabi'u, na huɗu, qawluhu Abubakar wa Umar huma sayyida kuhula ahlil janna ma khala an-nabiyyin wal mursalina.
To fa.
Dalili na huɗu ya ce shine faɗar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam cewa Abubakar da Umar su ne shugabannin da cijawan aljanna, amma banda annabawa da menene manzanni.
Mhm. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kaga a aljanna akwai samari, Hassan da Husaini shugabannin su, akwai tsafi, Abubakar da Umar shugabannin su. Kaga wannan an raba malam. Saboda haka wannan aljanna akwai tsofaffi, Malam Mustafa.
Astaghfirullah. To akan wakala kenan ku kuna cikin tsofaffin ku.
Wallahi ba mu sani ba, la muna kyautata Allah ya tada mu a cikin samari, Malam Mustafa, musamman ma da ya zama mu ƴaƴan Ali ne da Hassan da Husaini, ƴaƴana akida malam.
Salamullahi ala mulai, salamullahi alaihi.
Alkhamisu, na biyar, ya ce qauluhu, fadar manzon Allah, ma yanbaghi liqaumin fihim Abu Bakar an yataqaddama alaihi ghayruhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace dalili na biyar, uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bai dace ba a mutanen da akwai irin Abubakar a cikinsu wai wani ya shiga jagabansu ba Abubakar ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan kaga shi ma dalili na biyar. Ya ce as-sadisu, na shidda, taqdimuhu fi salati ma'a annaha afdalul ibadat wa qawluhu ya aba Allah wa rasuluhu illa Aba Bakr, wa fi ma'anahu qawluhu ya aba Allah wal muslimuna illa Aba Bakr.
Na'am.
Ya ce dalili na shidda, taqdimuhu fi salat, lokacin da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da lafiya, wa ya sa ya ba da sallah?
Alaihi wa alihi.
Khalifa Abubakar ya sa ya ba da sallah.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya kwashe kwanaki yana ba da sallah ɗin nan.
Na'am.
Wannan yana nuna tunda sallah ita ce mafificiyar ibada, saboda haka khalifanci bai kai sallah ba. Sallah ita ce amududdin.
Na'am.
Sallah tunda ita ce mafificiyar ibada, aka sa shi ya zama shugaba a sallah, me yasa a siyasa ba zai zama shugaba ba?
Na'am.
Wani abu yana yake.
Mhm.
Wa qawluhu, manzon Allah ya ce Allah da manzon Allah ba sa son ya aba Allah, Allah ya ki kowa Face Abubakar. Allah wato bai yarda da kowa ya zama shugaba sai Abubakar.
Kowa ba sai Abubakar.
Ya ce manzon Allah ya ce Allah da musulmi ba su yarda da kowa ya zama shugaba ba sai Abubakar. Nan kaga Abubakar ya yi ba da sallah. Maulana yana cikin rundunar Usama waɗanda manzon Allah ya tura su su yaƙi Rum. Wannan yana cikin abin da Ibn Taymiyyah ya sa ya ƙaryata shi. Ya ce matuƙar muka yadda fa yana cikin rundunar Usama, wannan yana nuna manzon Allah ya bashi umarni ya bar Madina.
Na'am. To fa wannan magana ya saba ma ya saba.
Ya akai manzon Allah ya sake bashi umarni ya zo ya ba da sallah?
Na'am, ba zai yi wa umarni bi ba.
Ya ce wani abu ne ba zai haɗu ba.
Wallahi.
So dole mu ɗauki ɗaya. Wasu malaman sunan suka dage, lala za a iya mu haɗa. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi ba zai haɗu ba. Ko dai ka yadda yana cikin rundunar Usama, to ba magana ya ba da sallah fa.
Idan ya To in kuma an ce mai ya taime yasa.
Saboda umarnin da ubanzan Allah ya bashi shine ya bar Madina su tafi zuwa yaƙi, bal manzan Allah ya ce la'anallahu man takhallafa, Allah ya tsine ma wanda bai tafi ba.
Na'am. Takhallafa an jeshi Usama.
Sannan kuma manzan Allah bayan ya tsine musu ya ce ya dawo ba da sallah.
Kalla.
Ce lala, wasu malaman sunna suka ce lala zai iya yiwuwa manzan Allah ya sauke mishi, ya kira shi ya ba da sallah. Sai aka bara bahasi, to da ya kira shi ya ba da sallah, sallah nawa ya bayar?
Na'am.
Ya ba da sallan nan ko yana fara sallah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya janye shi ya kammala sallah? Asasan ma manzon Allah ya ce ya ba da sallah, ko kuma wasu ne suka sha iska suka yawa malam suka ba da cewa manzon Allah ya ce ku je ku ga mana sallah.
Ko kuma hukuma cikin gida ce ta yi aiki.
Allah ne ya ce Judi yana ta shirme, la la la, mushkila shirme ne kai ka bari zan tabbatar da shirmen malam, zan tabbatar da shirmen shirmen zan tabbatar da shi malam Mustafa miya uku ne, su yi haƙuri, inna Allah ma'asabir.
Na'am. Magana ce ta tarihi da ilimi. Na'am. Ma'a sabiri. Na'am.
Ya ce dalili na bakwai, ku haska muna, qawluhu khairu ummati Abu Bakr thumma Umar.
Na'am.
Dalili na bakwai, uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mafificin al'umma ta shine Abubakar sannan Umar. Athaminu, dalili na takwas, qawluhu law kuntu muttakhidan khalila law kuntu muttakhidan khalilan duna rabbi lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakin huwa shariki fi dini wa sahibi alladhi awjabat lahu suhbati fil ghar wa khalifati fi ummati.
Na'am. Na'am. Wa sahibi. Na'am. Na'am.
Yace dalili na takwas, uban tafiya alkhatim ya ce da ina karɓar khalili banda Ubangiji na, da na sanya Abubakar ya zama khalili na.
Na'am. Na'am.
Walakin huwa shariki, shi abokin tarayya ta ne addini na, abokin kama mini, yanda Annabi Haruna yake a gurin Musa alaihi salam, haka Abubakar yake a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sharikin shi ne fi dini, a addini na.
Na'am. Na'am.
Wa sahibi, abokina ne, allazi aujabat lahu suhbati fil ghari, wannan abutantaka za ta samu ka kasance menene a kogon Hira tare, idh yaqulu li sahibihi, ya ce wa khalifati, kuma khalifata ne, fi ummati, a cikin al'ummata.
Na'am. Na'am.
Ad-dalilu tasi'u, dalili na tara, yake cewa qawluhu ذكر عنده أبو بكر وأين مثل أبي بكر كذبني الناس وصدقني وآمن بي وزوجني ابنته وجهزني بماله وواساني بنفسه وجاهد معي ساعة الخوف.
Na'am. Na'am. Binafsihi.
Yace dalili na tara, an zo an faɗi sunan Abubakar, me suka faɗa bai kawo muna a nan ba.
Na'am.
Ana fara magana ce aino, sai manzon Allah ya ce aina mithlu Abi Bakar, ina ko kaga irin Abubakar ne?
To. Na'am.
Kazzabanin nasu, mutane sun karyata ni, wa saddaqani, ya gaskata ni, wa amana bi, yayi imani da ni, alhali mutane ba su yi imani da ni ba.
Na'am.
Ali yayi imani, wannan yaro ne, ba la'akari da imanin yaro malam.
Na'am.
Wa zawwajani ibnatahu, ya za a yi ku samu irin shi, alhali ya aura min da Nana Aisha wacce duk na fusanta da kowa a gidana.
To fa.
Wai ba dole daga cikin abin nan imtiyazi da baiwar shi ya aura mishi da wace ce Nana Aisha, ya fusanta da kowa a matan shi.
Iya. Na'am. Na'am.
Wajen hazani bi malihi, ya bani dukiyar shi.
Na'am.
Nana Khadija wannan mace ce. Wa wasani bi nafsihi, ya sadaukar da kanshi a kaina. Ali ya kwanta ya ce manzon Allah wannan yaro ne malam.
Yaro ne.
Wa jahada ma'i, yayi jihadi sa'atul khawfi, a lokacin tsoro.
Na'am. Kuma ran da aka gudu aka baro manzo Allah, Ali ya kare manzo Allah.
La la la, wallahi maulana suwa suka gudu yanzu ba ruwana da shi malam Mustafa.
Aka rama kalla.
Ya ce dalili na 10, al'ashiru qawlu Ali khairun nasi ba'da nabiyina Abubakar thumma Umar thumma Allahu a'lam, wa qawluhu ma awsa rasulillahi hatta usi walakin in arada Allah bin in arada Allah bin nasi khairan jama'ahum ala khairihim kama jama'ahum ba'da nabiyihim ala khairihim.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Yake cewa dalili na 10, sai ka san in shi addin nan sun cika rigima. Shi kan shi alin nan fa Ya ce khairun nasi, mafificin mutane ba'adan nabi na Abubakar ne.
Tofa.
Ce la ka gani ko, wallahi in shi'a ba sa bin Ali, ƙarya suke yi, ba Ali suke bi ba.
Ko Ali ga abin da ya ce.
Summa Umar, ya ce sannan Umar, sannan wa, summa Allahu a'lam. Wannan akwai wata siyasa da aka yi a cikin zaman wannan shiri din namu na Muleka Mu Gani, zan warware ta.
Na'am.
Me yasa komai aka yi sai an sako Ali a ciki?
Na'am.
Zaka ga wasu abubuwa Ali bai imani da su ba, amma sai da aka kirkira hadisai aka ce Ali ya imani da su.
Kawai za a ƙirƙiro labari. Na'am.
Nan gaba zan zo in faɗi waɗannan abubuwa ne Ali bai imani da su ba, aka kirkira Ali ya imani da su. Wannan yasa in kuka zo kuka ce muna Ali ya ce, sai mu ce muku farkon magana.
Na'am.
Tabbatar. Kamar dan wanda ya tambaya cewa Ali ya karɓi kuyanga a yaƙin ridda, zo tabbatar a ina ya karɓa.
Sosai. Tabbatar. Na'am.
Tabbatar.
Kawo dalili.
Tabbatar a ina ya karɓa. So sai su ɗauka wani abu ne mafurugun anhu, saboda su aikin su da aka gina su su baka aiki.
Na'am.
Kawai su ce ma babu, shikenan dan Shi'a ya zo, la ilaha illallah, wallahi akwai, kana zagin sahabbai, wallahi ni ban zagin sahabbai, ka ce akwai musafu Fatima, musafu Fatima Qur'ani ne, la ilaha illallah, ban ce akwai musafu da wallahi Allah gafarta malam, zo tabbatar mun ce akwai musafu Fatima, kuma mun ce musafu Fatima nan Qur'ani ne.
Kafin Na'am. Kawo
Sannan mu zo mu fara bahasi. Wannan lokacin dan Shi'a ya zo yana la ilaha illallah ya wuce, ala gafarta malam. Yanzu bahasi shine zo tabbatar, hatu burhanakum in kuntum sadiqina.
burhanakum.
Yanzu lokaci ya wuce da kawai zaka ba mu aiki ko mu zo mu yi ta dafa'i. Lala, aiki biyu muke yi, hujumi da dafa'i.
Da difa'i lokaci ɗaya.
Amma ka zo ka ce kawai mu zo muna la ilaha illallah, kana ba mu aiki muna kada, lala malam, wallahi ka zo ka ba mu aiki, mu ma za mu baka, za mu kare kuma za mu baka aikin, kana da buƙatar ka kare shi.
Sosai. Sosai.
Amma kawai ka ba mu aiki shikenan gaje ka ba mu aiki, wannan lokacin shi ya wuce malam.
Na'am.
Suka ce na goma, Ali ya ce khairun nasu ba'da nabiyina Abubakar summa Umar, sannan ce Allahu a'lam, Allah kawai ya sani, daga gare su ba wani khairun nasu. Ya ce wa qawluhu, an zo an ce ma Ali alaihi salam ya kai wasiya, ya ce ma ausa rasulullah, manzon Allah bai yi wasiya ba, hatta usi ne har in zo in yi wasiya.
Tofa.
Manzon Allah haka ya tafi ya bala umma shi menene kara zube. Walakin sai dai idan Allah ya so mutane da alkhairi, zai tattara su ga mafi alkhairinsu, kamar inda ya tattara mutane bayan tafiyar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan a dunkule su ne dalilai 10 da Malam Iji ya kawo masu tabbatar da khalifancin Khalifa Abubakar.
Na'am.
Za mu zo mu fara da waɗannan dalilan 10, cewa da gaske waɗannan dalilan 10 ɗin sun tabbata ko ba su tabbata ba.
Sun tabbata.
Bayan mun gama, idan akwai wasu dalilai za mu ƙara. Masu kallon mu ne wani dalili yana ganin zai tabbatar ba mu faɗi ba, zai iya ƙara mana da shi. Mai gyaran fuska, mai ganin cewa waɗannan abubuwan sun tabbata, ya samu kayan aikin shi, ya tanadin su, ya gyara su, ya jira Judi. Idan Judi ya ce wannan bai tabbata ba, na farko ya ce Judi Allah tsine ma, wannan ya tabbata saboda dalili kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Amma dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, kar ka zo kawai ka ce min ya tabbata. Irin wannan maganar ba ta da kima a gurina. Ce ya tabbata, kawo dalili.
Ya tabbata. Kawo dalili sosai. Na'am. Ya zama da dalili ne.
Da dalili, ba haka kawai ka ce min ya tabbata ba.
Na'am. Summa madha. Kawo dalilin.
Wallahi ka ce ya tabbata, sai in ce ma bai tabbata ba.
Na'am.
Me yasa bai tabbata ba? Me yasa ka ce ya tabbata?
Yawa.
Ni ne da nake cewa bai tabbata ba nake buƙatar dalili, kai da ka ce ya tabbata ba ka buƙatar dalili.
Na'am.
Me yasa baɗinka take wasali ƙasa, ni ta ba ta yi?
Na'am.
Ni yanzu ba wai ina cewa bai tabbata ba, yan uwa masu kallon mu, la, ni ina magana ne a tanada, a shirye dalilan.
Na'am. A shirye dalili. Na'am.
In ma bisa kaddara Judi ya ce wannan ba daidai ba ne, a ce ba haka ba ne, daidai ne saboda alili ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, Allah kila ma a samu su kai 10.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Kitabul Mawaqif, marubucin littafin shine Malam Iji, bugun Darul Jil Beirut ne, bugu na farko wannan littafin dai da muka haska, tahqiqin Abdurrahman ne, juz'i na 3, shafi na 629 zuwa shafi na 631.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, a bisa ɗabi'a, tunda inda matuƙar akwai nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya fi dacewa a fara naƙasha waɗannan nasoshin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
In suka tabbata manzon Allah ya faɗa, musamman ma wasunsu a bayyane suke, kamar cewa shine khalifati fi ummati. In ya tabbata cewa da gaske manzon Allah ɗin ya faɗa, shikenan kaga ba ma da buƙatar ijma'i, an yi ijma'i ko ba ijma'i ba, ba ruwanmu.
Na'am. Ya faɗi. Ko ba a yi ijma'i ba buƙatan wannan.
Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, wassalamu alaikum, qadiya ta kare.
Ya faɗi. Na'am.
Wanda ya imani da manzon Allah Matukar ya tabbata manzon Allah ya faɗa, dole ya bi. Bai bi ba, wannan mun san cewa ya saba ma umarnin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Malam Mustapha, akwai wata ka'ida da na faɗe ta a duk bahasoshin da na yi a baya,
Na'am.
cewa a ka'ida ta bahasi na ilimi, lokacin da zan kafa ma mutum hujja, na da buƙatar in kafa mishi hujja da abin da ya yi imani da shi.
Da shi ya yarda. Na'am.
Shi ma a lokacin da zai kafa min hujja, ya kafa min hujja da abin da na yi imani da shi.
Na'am.
Wannan in ya zama cewa na faɗa, ka faɗa, wannan babu shakka babu kokwanto cewa wani abu ne da ya tabbata. Wannan yasa da a bahasoshin da ne duk shekarun da suka wuce, har da bahasoshin da ne da a nan baya, shi yasa bana kafa hujja da littattafan malaman Shi'a.
Na'am.
Kuma nakan yi iya ƙoƙari na in ce ga ra'ayin malaman salafiya, ga ra'ayin malaman sunna. Me yasa?
Na'am.
Saboda ya zama wani abu ne da malaman sunna sun yarda da shi, malaman salafiya sun yarda da shi, malaman Shi'a sun yarda da shi.
Na'am.
Wannan kaga an samu ijma'i in sahha ta'bir.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga alhaqu wal insafu a ka'ida ta bahasi shine wannan. So amma Malam Mustapha, ni yanzu ba wai ina so in ce me mahangar malaman Shi'a akan waɗannan hadisan ba. Lala, tashin farko har a sunna mu zo mu duba mu gani daidai da ma'aunan da sunna suke inganta hadisai, waɗannan hadisan sun inganta ko ba su inganta ba.
Na'am. Na'am. Ko ba su inganta ba. Na'am.
Idan ya tabbata a sunna sun inganta, kaga wannan la aƙalla ko da ɗan Shi'a ya ce ni ban yarda ba, ɗan sunna zai ce la mushkila, ni ban ce dole ka yarda ba, amma ni na yarda manzon Allah ya faɗa kuma na yi imani da su.
To su a ɓangaren Shi'a su ya yarda. Na'am. Na'am.
Baka yarda ba, wannan mushkilar ka ce.
Na'am.
Amma in ya zama cewa la ko a sunna fa ba su tabbata ba, wannan kaga babban magana.
To.
In ya zama waɗannan dalilan ko a ma'aunan malaman sunna ba daidai ba ne, wannan kaga akwai buƙatar lalle masu sunnanci su nema ma kansu dalili.
Sosai.
Tunda ni kaina dalilan nan da nake cewa in daina magana ɗan Shi'a kafiri da ta'abirinsu, ni kaina daidai da ma'aunai da na yi imani da su ba na iya tabbatar da khalifancin Abubakar.
Na'am.
Kaga yanzu zai zama kadiya ta juye. Ka sai Ibn Taymiya ya ce ba za su iya tabbatar da imanin Ali ba.
Sosai. To ba.
Wallahi Maulana, lokacin da aka ruguje waɗannan dalilan, akwai buƙatar a nemo wani dalili ba.
Sosan gaske.
Lokacin da ba a samu dalili ba, yanzu wannan abin da yake zargin 'yan Shi'a ba sa iya tabbatar da imanin Ali,
Na'am.
zai dawo akan cewa yanzu malam dan Allah duk wannan wahalar da ka sha a Minhajis Sunna da wannan ihu da kuwar da malaman salafiya suke ta yi Minhajis Sunna yayi mai Allama Hilli yadda ƙarshe zuciyar Minhajis Sunna shine kai isbatin kalifancin Abubakar, kuma gashi ka kasa.
Abubakar kuma gashi ka kasa. Na'am.
Malam Mustapha, bari mu zo mu fara da dalili na farko. Na wallahi da cewa wallahi Judi so yake yi kawai ya ja magana, baya so ya yi bahasi, shi yasa ya fara wannan bahasin. Ka shiga mana mu gani bai tabbata ban la mushkila. Aya ta farko suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal atqa har zuwa ƙarshen sura, wala sawfa yarda.
Wasa yujannabuha.
Ya ce aktharul mufassirina, balbarin ƙara miki. Ibn Kasir ya ce wasu daga cikin malamai ba wai ma aksaru ba ne, tunda lokacin da aka ce aksaru kaga mafi yawa, saboda haka akwai waɗanda suke cewa ba haka ba ne.
Na'am. Sosai.
Ya ce bal Malam Ƙili ya hakaito cewa ijma'i malaman tafsiri suka yi akan haka.
To fiye da ma abin da shi ya faɗi ke.
Kaga fiye da shi. Saboda haka yanzu ba wai magana aksarul muhaddisi na suke faɗi ba, lala, muhaddisu na gabaki ɗayansu sun yi menene?
Sun yi ittifaki.
Ijma'i cewa wannan ayar ta sauka akan Khalifa Abubakar.
Na'am.
Malam Mustapha, tambaya, wannan ijma'i ɗinsu madaraki ne ko ba madaraki ba ne?
Na'am.
Wala Allah wani ya ce me ijma'i madaraki?
Na'am.
Akwai ijma'i madaraki, akwai ijma'in da ba madaraki ba.
Na'am. Na'am.
Ijma'i madaraki shine ijma'i da mutane sun gina shi ne akan asashin wani dalili.
Na'am.
Lokacin da aka tashi bahasi a kai, yanzu ba ijma'in su ake kallo ba, me ake kallo? Dalilin da suka kafa a kai.
Dalilin da suka kafa a kai. Na'am.
Wannan na farko. Wannan in mun kaddara ko da ijma'in su ba madaraki ba ne, hujja ne. Wa illa ba na tsammanin akwai wani mai hankali zai ce kawai haka saboda kawai malaman tafsiri Sun zo sun ce wannan ayar ta sauka akan wani, ba tare da sun kawo mana hadisi ba wanda yake tukewa ga mutumin da ayar ta sauko yana nan, ba tare da sun kawo mana maganar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba. Wai a ce kawai wannan ijma'in nasu yana da kima, yana da daraja. Ba na tsammanin akwai. Balma Ibn Kasir cewa ya an hakaito. Saboda haka yanzu mu ban aji maganar ijma'i. Me dalilansu da yasa suka yi wannan? Akwai wasu dalilai ne a duniyar karatu ingantattu masu tabbatarwa ko ba? Dalili na farko, ko haska muna wannan hadisin mai namba 14,341. Ya ce an Abdullahi ibn Zubair قال نزلت في أبي بكر الصديق وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. رواه الطبراني وفيه مصعب بن ثابت وثقه ابن حبان وغيره وفيه ضعف. وبقية رجاله ثقات. الحافظ wanda yake gangaren ne, Ibn Alhaisami, Alhafiz Alhaithami yake cewa an ruwaici hadisi daga Abdullahi ibn Zubair. Wa yake cewa wannan aya ta sauka akan Khalifa Abubakar? A wannan ruwaya ya ce Abdullahi ibn Zubair.
Zubair.
Abdullahi ibn Zubair. Wane ne Abdullahi ibn Zubair? Magana shi hujja ce?
Ya kamata sai mun shi ma mu yi bincike.
Mu dora shi a teburin bahasi mu tabbatar cewa magana shi hujja ce ko ba hujja ba.
Sosai.
Ya ce Abdullah dan Zubairu ya ce nazala fi Abi Bakr, wannan aya din wa mala ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wa la sawfa yarda, ta sauka ne akan Khalifa Abubakar. Yana nan aka saukar da wannan ayar, manzon Allah ya bashi labari. Me ya faru? Ya ce ya auku. Kaga nan duka bai kawo mana ba. Alhafizu Alhaithami, gangaran Alhaisami, yake cewa rawahu Tabarani. Tabarani ya ruwaici wannan hadisin wa fihi Mus'ab ibn Thabit. Wanda ya ruwaito Mus'ab ne dan Thabit ya ruwaito wannan hadisin. Yace wathaqahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce siqa ne, wa gairuhu, da wani Ibn Hibban. Amma kai me ya ra'ayinka Alhafizu, tunda kai gangaren ne? Yace wa fihi da'fun. Ku sani wannan mutumin da'ifi ne.
Ba a karɓar waya.
Ba a karɓar wayar shi. Ko da ko Ibn Hibban ya faɗa. Wannan tashin farko, kaga a mahangar Alhafizu Alhaithami wannan hadisin bai da kima, bai da daraja, saboda isnadin shi akwai Mus'ab ibn Thabit a ciki kuma da'ifi ne. A ina ya zo? Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami, bugun Darul Fikr Beirut ne, shekara ta 1412. Littafi yana da juz'i 10, juz'i na 9, shafi na 36. Malam Mustapha, bari mu je zuwa ga malaman masu jarhu da ta'adili, malaman ilmin rijal, mu tambaya wane ne wannan malam Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa zai yi bayani akan wanda sunan shi Mus'ab. Ya ce tarjama ta 304, ko haska muna. Yake cewa Mus'ab dan Abdullahi ne. Kaga shi dan Abdullahi ne wanda ya bada labari, shi kuma Abdullahi dan Zubairu ne, Zubairu dan Awamu ne, Awamu wanda ake malakabi ko Alkunya da Al-Asadi.
Al-Azdi.
Me ra'ayin malamai akan wannan mutumin? Ya ce qala Abdullahi ibn Ahmad an abihi arahu da'if al-hadith walam aran nasa yahmaduna hadithahu. وقال عثمان الدارمي عن ابن معين ضعيف. وقال معاوية ابن صالح عن ابن معين ليس بشيء. وقال أبو حاتم صدوق كثير الغلط ليس بالقوي. وذكره ابن حبان بالثقات. ابن حجر الأسقلاني، zo ka gaya mana, malaman nan da suke jarhi da ta'adili suke bayyana muna wa za a ɗauki hadisin shi, wane ne ba za a ɗauka ba, me suka faɗa akan wannan mutumin? Ya ce Abdullahi ɗan Ahmad ya ce Imamu Ahmad ya ce arahu da'ifal hadisi. Mahangata hadisin wannan Mus'abu ɗin menene? Da'ifi ne.
Da'ifi ne, na'am.
Kuma ban gama mutane suna yaba hadisin shi ba. Ya ce Usmanu Addarimi ya nakalto daga Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce da'ifun, kai mai madda guda shidda, da ifi ne. Ya ce Muawiya dan Salihu Daga Ibn Mu'in, Ibn Mu'in ya ce laisa bi shay'in, ba kowa ba ne.
Na'am.
Abu Hatim ya ce saduqun, yana da gaskiya, amma kathirul ghalad, ya cika cakuɗa al'amura daidai da ba daidai ba.
To wannan ma yana
Ne gaskiya, yana da gaskiya, amma yana da matsalar cakuɗa al'amura. A gurin ko wannan cakuɗa al'amuran za ta Badar da menene gaskiyar shi.
Za ta ɓatar da gaskiya.
Ko da ko za mu ce ba da gangan yayi ba, amma zai cakuɗa menene daidai da ba daidai ba.
Na'am.
Ya ce laisa bil qawiyyi, ku sani ba qawiyyi ba ne. Ibn Hibban a cikin Athiqat ya ambace shi. A nan gaba za mu ji me Ibn Hajar al-Asqalani zai faɗi ɗin. Ya faɗe shi a cikin siqat, ya yarda siqa ne.
Na'am.
Ya ce ƙalan Nisa'i, ku haska muna, wa Mus'ab ibn Thabit laysa bil qawiyyi fil hadisi.
Na'am.
Qultu qala az-Zuhri kana min a'badi ahli zamanihi.
Na'am.
Wa qala Ibn Hibban fi ad-du'afa'i in farada bil manakir 'an al mashahiri.
To fa.
فلما كثر ذلك فيه استحق مجانبة حديثه، استحق مجانبة حديثه.
Hadisihi. Na'am.
ولما ذكره في الثقات قال قد أدخلته في الضعفاء وهو ممن أستخير الله تعالى فيه.
Na'am. Na'am.
وقال ابن سعد كان كثير الحديث يستضعف. وقال دار قطني مدني ليس بالقوي.
Na'am.
Wannan su ne ra'ayin malaman ilmin rijali akan wannan mutumin da muka nakalto hadisin shi, wanda tashin farko yake tabbatar da cewa waɗannan ayoyin sun sauka akan Khalifa Abubakar.
Na'am.
Yake cewa Imamun Nisa'i ya ce Mus'ab ibn Thabit laysa bil qawiyyi fil hadisi, kawai da ifi ne a duniyar hadisi. Ya ce qultu, Ibn Hajar ne kuma nace Zuhuri ya ce ya kasance min a abada ahli zamani.
Na'am.
A zamanin shi ya fi kowa ibada.
Na'am.
Ya ce ƙili, malam ƙili ya ce ya sumu dahara, shi ko da yaushe yana azumi, wa yusalli fil yawmi wal layla alfa raka'atin.
To fa.
A dare da yini raka'a 1000 yake yi. Muka ce Ali yana yi, kuka ce ya za a yi mutum wannan sallar raka'a 1000? Ali bai isa yi ba, amma wannan Mus'abu din da yake kasirul khalqi ne yana yin 1000.
To kuma
Amma Ibn Hajar, wani zai ce Ibn Hajar ai ya ce kili ya faɗa, malam kili ya faɗa, shi ma ai bai yarda ba.
Na'am.
Ce la mushkila. Ya ce Ibn Hibban, Ibn Hibban ɗin nan da aka ce ya lissafa shi a cikin thiqa athiqat, a cikin du'afa ma ya lissafa shi.
To fa.
Ya ce in farada bil manakiri anal mashahiri, ya cika kawo munanan abubuwa akan mutanen da aka sani sanannu.
Na'am.
Falamma kafura, a lokacin da ya yawaita haka, ya inganta a yi wurgi da menene hadisin shi. Wannan yana nuna shi kanshi Ibn Hibban ya yarda suka ne?
Hadisan shi gaba ɗaya.
La, bai yarda ba.
Bai yarda ba. Bai yadda ba.
Ya ce a lokacin da na sanya shi a cikin siƙa da ya ce a lokacin da ya ambace shi a cikin siƙa, ya ce a dakhaltuhu fi du'afa'i.
Na'am.
Na ambace shi a cikin du'afa.
Waton kar ma mutum ya rudu ya ci a can
Kar mutum ya ruɗe yanzu na ce a cikin siƙa, ya ce Ibn Hibban ya sa shi a cikin siƙa. Ya ce Addaru Qutni, wanda yake gangaren ne a duniyar hadisi da ilimin rijal, yana wa Muslimu da Bukhari gyaran fuska.
Gyaran fuska sosai.
Wannan yasa akwai hadisi ɗaya ɗaya har guda, akwai gurare kusan 200 da yawa Bukhari da Muslim gyaran fuska. Yana zuwa ya ce wannan laisa bil qawiyyi, ba qawiyyi ba ne.
Ya hutan da kai ne.
Ba qawiyyi ba ne.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, wannan mutumin ne zai zo ya ce muna aya ta saukan akan Khalifa Abubakar mu gina addinin mu akai?
Kuma a Hankali bai karɓa.
Dan Allah dan Annabi, ku yi makan ku adalci. Wannan abin da na faɗi, babu wani ya zo ya ce wannan abin da ka faɗi ƙarya ne ba.
To Na'am.
A ina ya zo? Tahdhibu Tahdhib, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani ash-Shafi'i, Darul Fikr, Beirut, bugu na farko shekara ta 1404, wanda ya daidai na 1984. Littafin yana da juz'i 14, juz'i na 10, shafi na 144.
Malam, gashi kun canye lokacin ku kuma ba mu kai inda muka dosa ba.
To la malam, in lokaci yayi la mushkila, ba gaggawa a cikin malam.
Lokaci yayi, insha insha Allah.
Wannan zuciyar bin haji suna ce akwai buƙatar mu tsaya malam.
Mu ai mata karatun abin da ta insha Allah.
sosai mana kuma Wannan zai ba masu kallon mu dama su je su yi bincike, su nemo dalilan da suke tabbatar da ingancin wannan hadisi da kuma duk sauran hadisai da zan faɗa. Duk lokacin da in na zo na ce da'ifi ne, na kai da natija ne ce kalla akwai wani dalili da baka gano ba. Yaudara kuke yi, kuna cutuwar mutane, kuna ruɗar su. Me yasa baka kabar ga kan dalilin cila mushkila, gaya min a ina yake.
Rufa-rufa ake yi.
Sai ka faɗi a ina ka gan shi, a wani juji, a wani shafi, a ina aka buga littafin.
Na'am, muna godiya sosai. Na'am.
Insha Allah subhanahu ta'ala wa
Godiya muke mala, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. Za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku Ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon Na insha Allah.
Lokacin su ne malam, insha
Muna da sako na farko daga wannan nomba ba suna bisa gare ta, 2004, ya ce: "Salamu alaikum, barka da ƙoƙari, a gaishe min da Malam Judi, daga Jabir Kano kenan." To Malam Jabir daga Kano, Malam ya ji saƙon gaisuwanka, muna godiya sosai, Allah Ta'ala ya karɓa. Sai saƙonmu daga Rabi'u Saminaka kenan, ya ce saƙon gaisuwa daga Jabir daga Saminaka, a gaishe min da ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. To Malam Rabi'u Saminaka, muna godiya sosai, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako daga wannan numba ba suna bisa gare shi, a ƙarshe 7452, ya ce daga baban Usaina kenan, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi." To malam, muna godiya sosai kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Sai sako daga wannan numban ba suna 0287 kenan. To wannan masu kira bisa wannan nomba, kamar yadda an sha faɗi, wannan nomba kamar ta turo saƙo ce, wanda yake so ya faɗi wata magana ko kuma gudunmuwa, akwai inda aka rubuta domin kira insha Allah. Yake cewa saƙo ne daga Ahmad Abdullahi kenan, ya ce: Sheikh Yusuf Judi, Allah ya yi Allah. To muna tare da Malam Haruna Abdurrauf Bisalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalamu, akaramakallahu, barkanku da ƙoƙari.
Barka malam, ya ibadodi, ya haƙuri?
Barka da ƙoƙari.
Malam, na bugo ne in yi godiya. Allah yanda aka yi wannan karatu, Allah ya tsaye da diga ku akan fursa guda ɗaya. Allah mun roƙe ka, Allah ya tabbatar da ku. Allah mun roƙe ka, Allah ya tabbatar da mu a wannan firka saboda matsayin Annabi Muhammad.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya saka muku da kyakkyawan alheri, Allah ya muku sakayya da aljanna.
Ilahi bijahi Zahra
Amin. Allah gafarta malam, muna godiya ƙwarai malam.
Gafata malam, muna farin ciki, mun gode. Duk wani iskali da ake kawowa, Allah ya tsaye da duga da ku, ya nuna muku zuciyanku, ya tsaye da ita waje ɗaya, kun samu natsuwa, kuna mana abin da muke karuwa sosai malam.
Wannan alfarmar Ahlul Baiti ne malam.
Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi ilahi
Gode ƙwarai, alfarmar Ahlul Baiti ce, muna godiya ƙwarai.
Allah ya tabbatar da ku saboda Annabi.
Kwarai.
Ilahi bijahi Zahra.
Ga wasu malam, dama akwai wani sako da nake so na faɗi ran nan ba a ɗauki.
Na'am.
Bawan Allah yana son ya yi tambaya akan imamanci.
Na'am.
Imamanci, to Malam Yusuf Judi, ina da karatun shi, ai Malam Darul Hikima, ina da karatun shi ya kai guda 38 akan imamanci.
Sosai.
Wannan bawan Allah in bai nema a Alwilaya ba, to a iya bashi, sai in tura mishi, ya faɗi lamban shi in tura mishi. Darul Hikima ya yi magana akan imamanci a hadisi da Alkur'ani. Ina da zaman karatun shi ya kai guda 38, ina da su zamammakin shi a baya. To Allah idan yana buƙata ba ya canza mana Malam Ali daga karatun da muke fada da shi wani waje ba, sai ya turo lamban shi mu tura mishi.
To an huta kenan.
Na Darul Hikima, eh.
To muna
Allah saka muku da alheri.
Godiya muke yi malam, Allah Ta'ala ya ba da lada, muna godiya sosai.
ƙwarai Wannan wata mulahaza ce, alhaku wal insafu.
Na'am.
Musamman gidan TV ɗin nan ba yau muka fara magana ba. Mun yi shekara 3 la akalla, Malam Mustapha. Mafi za mu kai shekara 3 muna yi.
Na'am, sosai.
Sannan tunda muke yi bahasi ake yi.
Sosai.
So kamata in mutum ya zo ya bincika, ina da tambaya kaza, in an yi ku bani amsa.
Sosai.
Duk wani iskalin da ka ji waɗannan malaman suna faɗi, wallahi tun a shekarar da suka fara shi ila yau na haza, wallahi ba wani iskali da bamu da shi a hannu.
Maimaitawa ne.
Kuma masu iskalan nan ba wai sabo suke kawo ba.
Kawai maimaita ne.
Wallahi ba su ma gane me magabatansu suke nufi ba.
Sosan gaske.
So kuma alhamdulillah, malamanmu kuma sun yi muna aiki, malam.
Sosai.
Wallahi sun yi muna aiki har yayi yawa, malam.
Gaskiya.
Wallahi yayi yawa, in ka tashi magana ma sai ka rasa ta ina zaka fara.
Saboda ai abubuwan abu da yawa ne.
So in ma ka ga ba mu yi magana shi ba, ka tabbata nan gaba ba wani iskali wanda nan gaba ba za mu warware shi ba.
wanda ba
Wannan kuma ba mu muka warware ba, albarkacin Ali alaihi salam. Wannan yasa kuma duk muka motsa muke cewa ya Ali madad, kuma yana madadin, malam.
Salamullahi ala maulai. Alaihi Sosai.
So kamata mutum ya tambaya kun yi, ba wai ya ce yanzu yanzu sai kun bani amsa ba, malam. Shekara 3 da ta wuce an bar yayin wannan iskalin, malam. Da kai yanzu ka dawo da shi ne. So ka faɗi in akwai shi sai a baka, in ba a yi ba yi haƙuri, bahasi zai zo a yi.
Kawai kana cin lokacin mutane. Sosai. Tabbas.
Baka da wani iskali da muke jin tsoro, malam, wallahi babu shi.
Tabbas haka ne.
Babu, Malam Mustapha, wannan ba mubalaga muke yi ba.
Na'am.
Babu.
Na'am. To afwan malam, muna da sako daga wannan namba, yake cewa sako ne daga Ahmad Abdullahi kenan Aqilu. Ya ce Sheikh Yusuf Judi, Allah ya yi wa rayuwanku albarka, Allah ya ƙara tsawon kwana. To malam, saƙon nashi yana da ɗanyen. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum Musa, barka da aiki.
Barka, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Wani lafiya, alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya naku ƙoƙarin?
Alhamdulillah, a mika mana saƙon gaisuwa ga Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana ansawa.
Godiya ƙwarai, malam, Allah saka da alkhairi.
Muna matuƙar godiya, muna jinjina.
To Allah ya karɓa mana.
Na godiya ƙwarai, malam, saka da alkhairi.
Allah ya ƙara kariya, Allah ya ƙara ilimi da basira.
Godiya ƙwarai, Allah saka da
Bijahi Zahra salamu.
Gode sosai, Allah ya saka da alheri.
alkhairi.
Muna godiya
Godiya.
Tashi lafiya.
sosai.
To mun
Godiya muke yi, malam, Allah ya bada lada.
Mun gode, malam, mun gode.
To akar makalla, sai sako daga wannan nomba, ita ma dai ba suna, 8378, ya ce salamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, Malam Yusuf, zan gabatar da shawara da daban haƙuri zuwa ga Malam daban haƙuri zuwa ga Mustapha, don Allah a taƙaita a baiwa Malam Yusuf. To muna godiya sosai. Shi ya kamata iso yake zamto an ba malam lokaci cikakke.
La mushkila insha Allah, ko da zan yi shekara da na so in daina mule, in gama muleka ɗin nan. Amma ko da zan shekara a wannan bahasin, alfarmar Annabi da Ahlul Baiti, sai na kai ƙarshe. Duk wani abu da za a faɗa a kai sai na faɗe shi.
Na'am, to insha Allah.
Kar ya ji tsoron wannan lokacin, alfarmar Annabi da Ahlul Baiti.
To insha Allah malam, to insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da shigowa, bismillah.
Yawa, ina wa malam barka.
Malam yana ansawa.
Na godiya ƙwarai, malam, Allah saka da alkhairi.
Wa ke tare da mu?
Bismillah, malam.
Kuna tare da Ibrahim daga Bauchi.
Malam Ibrahim daga Bauchi.
To ahlan ahlan Malam Ibrahim.
Bismillah.
Daga Bauchi, Malam Ibrahim daga Bauchi.
To bismillah, Malam Ibrahim, bismillah.
Malam bismillah.
Yawa, tambaya na kaman guda uku ne.
To bismillah, malam.
Na'am.
Inda na fara kallo na ji ake cewa ana magana ne akan sahabbai.
Sahabbai?
Haka ne maudu'in yake ko?
La, ba sahabbai muke magana ba, muna magana akan kalifancin Khalifa Abubakar.
Ba sahabbai bane.
Yawwa, masha Allah, dama tambayan akai ma yake.
Eh.
Na'am.
Yawwa, ni shin inda malam yana so ya fahimtar da mutane addini ne na gaskiya.
Na'am.
Shi Khalifa Umar shi musulmi ne ko kuma ya yi ridda?
To yanzu me ya alaƙa wannan da bahasin kalifancin Khalifa Abubakar?
Mu Abubakar muke magana, kai kuma ka shigo da maganar Umar.
Abubakar nake magana, ai Abubakar nace, Abubakar shi na manta wannan tuntuɓa harshe ne.
Aha, to ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, shi Abu sai Khalifa Abubakar.
Na'am.
Yawwa, tun malam yana batun ya gane da mutane addini ne madaidaiciya.
Na'am.
Yake ya zauna yake ba da wannan fatuwi na ilimi.
Na'am.
To ai saboda akwai da shubha, shi Khalifa Abubakar yana nan a musulunci ko ya yi
Kana shakkan musuluncin shi ne?
Hmm?
Kana shakkan musuluncin shi ne da kake buƙatar dalili a gurina?
A'a, ai kun ce akwai sabon da suka yi ridda.
Ni na ce akwai sahabban da suka yi ridda? Kai jira, in na zo maganar ridda zan faɗi waɗanda aka ce sun yi ridda. Ai abin da na ce, Abubakar ya yaƙi waɗanda aka ce sun yi ridda a tarihi.
Shi ya yaƙi masu riddan.
Ni kuma na ce wasunsu ba su yi ridda ba. Idan kana shakkar zaman shi musulmi, zan kawo ma dalilin zaman shi musulmi. In ba ka shakka, wannan tambayar ba ta da ma'ana, saboda mai shakka ake kawo dalili.
A'a, ai Tambaya guda uku nake da shi.
Yawwa, ai shine, ai ta farko nake baka amsa.
To wannan Ta yi ta biyu.
In na baka amsa wannan, la mushkila, tafi ta biyu.
Yawwa, sai abin da
In kana shakka, zan kawo ma dalilai, ina da su masu yawa wallahi.
Yawwa, sai abin da karasa.
Inda kana shakkan musulunci shi, zan kawo ma dalilan zaman shi musulmi.
A'a, kana shakka ne.
Ba ka shakka?
Ai kana shakkan zama wansa khalifa ai. Tunda kana shakkan zama wansa khalifa, kaga ai kana shakkan shi ba musulmi ba kenan.
Me bambanci tsakanin musulunci da khalifanci?
La, abu biyu ne.
Wa ya ce in mutum bai zama khalifa ba shikenan kafiri ne?
Ai tunda kace ba za ka karɓi sunnansa ba, ai kana matsayin su suna daga cikin sabon da suka yarda kenan. Tunda ka ce ba za a bi sunnan su ba. Na ɗaya an fara da kubura a kubura.
Ai ni ban ce ba za a karɓa ba, ni cewa na yi a bari a zo a yi bahasi, idan dalili ya tabbatar a karɓa. Ai ni ban ce ba za a karɓa ba, kuma masu kallo suna jina. Ni da na ɗauka kana shakkan musuluncin shi ne, sai in kama dalilan zaman shi musulmi, Malam Ibrahim.
Yawwa, to yanzu Kana shakka ne. Ai kai ne kake shakka, kake kawo shubha.
Ai ni ban ce ma ina shakka ba, ai kai kace ina shakka.
A kai yanzu
Akan
Kai ka bar ni in faɗi ra'ayina. Malam Ibrahim, ni ina da jur'a, ina da
Kai Ibrahim, kai ka ƙirƙiri wannan labari.
Addini ba ra'ayi ba ne ai.
bajintar da zan iya faɗin ra'ayina.
Addini ba ra'ayi ba ne.
Eh, me?
Addini ba ra'ayi ba ne, kuma addini ba ra'ayi ba ne. Akan da manzo mutane abin da manzo Allah ya ce shine addini, ba ra'ayi ba.
To manzo Allah ya ce khalifa ne? A ina manzo Allah ya faɗi?
A ina manzo Allah ya faɗa?
Eh, kawo min hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce kuma.
Ai akwai da yawa wanda manzo Allah ya
A'a, kawo ɗaya, ɗaya kawai
Kawo ɗaya ka bar saura. Kawo ɗaya, malam.
Khalifa Umar.
Ka hutar da kanka da yawa.
Kawo hutar da kanka, ba ni ɗaya ƙwaya ɗaya raktilo.
Kawo ɗaya. Wanda yake ka faɗi sanadin shi da matani ne da dalalan shi.
Yawwa, to yanzu kamar lokacin da manzo Allah ba da lafiya.
Eh.
Khalifa Umar, Khalifa Abubakar shi ya jagoranci dukkan wani abin da ya shafi salloli da wasu abin da ya shafi na addini.
A wannan labari kake badawa.
Wannan labari kake
Karanto.
Ba labari bane.
bayarwa yana cikin rundunar Usama.
Ba labari ba ne.
To.
Ba labari ba ne.
To a wani littafi?
La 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 la, Malam Mustafa, ƙyale shi.
Saboda ranar na yi tambaya, na ba da shafi na littafi, an ce he na karanto, he na yi kaza, aka ƙya fassara.
Eh.
Yawwa.
To yanzu ina jin ka, ci gaba.
Hello?
Allah ya taimake ni ba a ɗauke ma wuta ba yau.
A tambaya in akwai, in da kwana na ba da amsa, sai a ban gama tambaya na.
Na barka gama malam, ai ban hana ka ba.
Yawwa, to a ban yi tambaya na.
Yawa, yanzu ka ce dalili shine ya ba da sallah. A cikin dalilan da na karanta, ni ma na faɗa malaman sunna sun kawo ya ba da sallah, jira muka gani. Muna da amsa ko ba mu da? Ka jira lokaci yayi. Tambaya ta gaba, muna jin ka.
A bani yi tambaya na mana.
Shine na ce ma ka yi tambaya mana, ai cewa ne ina jin ka.
Tambaya ba a bani yi tambaya.
Waye hana ka tambaya, malam? Wannan mugalada kake yi, sai ka ce an hana ka tambaya. Ba wanda ya hana ka. Bismillah, muna ji malam. Muna ji. Wala Allah yana duba littafi ne, ka gama duba littafin ka ci gaba da magana.
Muna jiran ka, Malam Ibrahim.
Muna jiran ka, gama duba littafin ka ka faɗa. Allah malam, kaga har ya kai ga natija ya ce Judi ya ce ba khalifa ba ne. Wallahi Allah, ka bari in kai ga natija, in na kai da kai na zan faɗa ma.
Shi Abin da yake cikin hankalin shi ne da shi yayi hukunci.
Wannan kaga yanzu da Allah dan Annabi, me alaka tsakanin a duniya ta masu hankali, lokacin da ka zo ka ce wane khalifa ne, ka ce wane ba khalifa ba ne, wane yana nufin in ka ce khalifa ne yana nufin mumini ne, in ka ce ba khalifa ba ne yana nufin menene? Kafiri ne. Akwai wani mai hankali da yake faɗar wannan?
To shi yanzu shi ba khalifa ba ne. To kenan shi ma ba Shi ma ba musulmi ba ne.
Yawa, saboda haka menene? Ba musulmi ba ne mana.
La yuqal, malam ma ba halifa ba ne.
Wallahi wallahi ni ma kafiri ne malam.
To kaga Wannan inda shi ne istidlalin kenan, a wannan zamani ba musulmi.
Wannan kuma shine istidlali ma. La la la, ba wani musulmi malam, mu dai mutane.
Akwai wani Hayatuddin bisa
Allahumma illa sai in zai ce iya Abubakar ne yake da wannan munasaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da hama.
Ka dai malam, muna ƙoƙari.
Barka barka wala Hayatu ya Ya alhamdulillah.
Muna jin takaddama ta rashin dalilai.
To wallahi mala Hayatu, kusan dai rudu ne da rudani.
Na farko dai ina gaida Malam Yusuf Judi a cikin ijtihadin shi da yake ta fama.
Na godiya malam, Allah saka da alheri malam.
Kuma Da wannan Ibrahim ɗin, saboda ni ba zan kira shi malam ba, da Ibrahim Bauchi yana kusa da malam, to zai iya kwantara wa malam mari.
Gaskiya.
Wala insafi tare da dukan girmamawa da
To kuma babu yadda za su yi, sai an tattara su dole an zuba rami.
Na'am.
Wannan kuma baiwa ce ta Allah, kamar yadda malam yake faɗa, Albarka Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Don haka Allah ya ƙara wa malam basira. Kuma ni shawarar nake ba da, irin waɗannan mutane ba masu hankali ake saurara. Masu hankali ake saurari, saboda wasu waɗannan karnan farauta ne, su turo iyayen gidansu, su da suke da ilimi, su da suke da basira, su sai a yi magana da su. Amma wannan karen farauta ne, bai san komai ba a cikin al'amarin.
Wallahi malam, muna godiya sosai.
Allah ta'ala Allah ta'ala ya ƙara mana hasken makaranta.
Ilahi.
Kuma Allah ya cika lada, Allah ya sa aljanna makoma mu gabaki ɗaya.
Ilahi bi jahi Zahra salamu
Mu'assasa wannan gidan talabijin, Allah ya ba su lada, kuma Allah ya kai su, Allah ya sa duk muna aljanna tare da su.
Ilahi bi jahi Zahra.
Allah ta'ala ya ban mu tare da manzo da iyalan gida ne.
To,
Malam Hayatu, muna godiya. Ai Malam Hayatu, ko Ibnu Taymiyya ya zo a wannan zamani, muna da tambayoyin da za mu yi mishi wallahi.
Malam Mustapha, kuma ƙari, kaga a kwanakin baya shi ya ɗauka ayoyi.
Muna da
Oh, la mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Umar Soja.
To Malam Umar, bismillah, muna jinka.
Wancan satin na kallon na ga wa'azin ku, kun ce wai annabi bai ga Allah ba.
Mu muka ce haka?
Mu ba mu yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi
Ba mu magana annabi bai ga Allah ba malam. Ta yi baka dai ji ba.
Kuma wala Allah zai yi kila wani zamani, amma dai mu a mu leƙa mu gani ba mu yi maganar ba.
Mu ba mu yi wannan maganan ba.
To malam.
To kusan dai ina jin malam shi bai shirya ba. Afwan malam, kuna na'am.
Yawa, to ne abin da nake cewa kaga to na malam, mushkila malam.
To ana ce mana afwan, har yanzu muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ta yi sabis ɗin ba da kyawu. To insha Allah malam.
Shi Malam Mustapha ne abin da nake cewa tare da dukkan girmamawa. Da a ce shi Malam Ibrahim da gaske iskali yake da shi, kuma da gaske ya yi karatun. A can baya sati 2 yana ta maimaita wallaili.
Na'am.
Yanzu mun zo wallaili din, ya kamata ya ce alhamdulillah.
Ya gurgusa. Na'am.
Amma yanzu kuma sababbin tambayoyi yake da su. Na akalla bari mu gama wallaili ɗin nan, in muka gama ka zo duk abin da muka faɗa ka kawo dalilai ka gurguza su.
Na'am, sai zamanto bahasi ne na ilimi.
Ba yanzu kuma mun fara wallaili ba sai ka ƙara min wasu tambayoyi ba.
Na'am. Kuma inda ma tambayoyin waɗanda yanzu hadisin da muka karanta shi yake so ya ba da labari.
Wallahi malam. Kuma ilimi ne.
A ina ya gani bai san inda ya gani ba.
La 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 wallahi malam Malam, kawai labari ne fa ya hargace.
Kawai tatsuniya ya jiya.
Yanzu da zaka tambaye shi ka ce da gaske Khalifa Abubakar ɗin nan ya ba da sallah ko manzon Allah yana cikin sallah ya zo ya janye shi, bai sani ba.
A ina ne kuma a wani guri ya gani bai sani.
Kuma a ina ne? Me dalilan shi?
Kawai da ya ji labari yana abin nan.
Wasu abubuwa ne, shi yasa tun satin da ya faɗa ni na faɗa, shi yasa ni da ina magana ban waje har magana ta zuwa gare shi. Alhaqu wal insafu, rudu ne ya ɗauko da bai gama gane rudun ba. Alhaqu wal insafu, shi malaman na gasken kuma suna jin muna sani, su ya kamata su fito su yi magana.
Na'am, ba shi da Na'am.
Su ya kamata su ya kamata su fito su yi magana. Wa illa wannan bai buƙatar dalili, wallahi bai buƙatar dalili, Malam Mustapha.
Sosai. Na'am.
Saboda duk wani mai hankali ya san harigido yake yi.
Na'am.
Harigido yake, ayal Qur'ani ma tsoron karanta ta yake yi.
Hadisin ma tsoron karantawa yake.
Sabis Ya yanke wa mali ahaduhu, ya ce fa wa mali ahaduhu.
To.
Sabis ne zai mai da dalun ta koma don ma ko ƴaƴanmu ba su iya wallahi ba, Malam Mustapha. Allah karim.
Allah ya tausaya mana. Insha Allahu malam, muna da sako daga Sabi'u Bomo daga kenan Zaria. Akwai wani mai kiran mu daga Najeriya, tayo yana so ya yi ya ba da tashi gudunmuwa, 99 55, ya kira mu ta nan ban kira. Wani yana tare da mu bisa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da shigowa.
Yau. Na barka ka da yayin ma.
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Na'am.
Na bugo ne ina son dan mika mudakala ta ga program da Sheikh da yake bayani yanzu.
To bismillah malam, muna tare da ku.
Na'am.
Muna tare da kai, bismillah.
Malam, bismillah.
To alhamdulillah. Algafta malam, na bugo da na turo da text ne na ɗan yi godiya, to kuma sai na ji wani ya shigo yana ta shiriri ta da shirme.
Na'am.
To shi dai na sake na ya kamata na bugo don shi Malam Didi in karfafe shi wajen abin da yake kai na haƙuri da juriya.
Na'am.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Dama kamar da zuwa Hadisai ana cewa a tausaya wa mutane guda uku. Ɗaya daga ciki shine malami tsakanin jahilai.
Gaskiyar lamari.
Dan irin wannan masu abin nan, tambaya ta wauta ko ta neman izgilanci ko ta fatanci, sai ya ƙara haƙuri da juriya kamar yadda ya karanta daga koyarwa ta ainihin a'imma na Ahlul Bait Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya saka wa wannan gidan talabijin mai albarka da alkhairi.
alaihi salam. Na'am. Ilahi amin.
Karfafa sa za a kan halin da yake na haƙuri da iya sauraron kowace irin magana ko mun zafinta. Allah ya saka muku da alheri da
Muna godiya sosai sosai, muna Na wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
godiya ƙwarai, Allah ya saka barakatuh. Mun gode, Allah saka da alkhairi malam. Mun gode ƙwarai, mun gode.
To akan makalla ana ce mana lokaci ya yi halin shi, ga saƙonni da yawa kuma ba a samu aka karanta.
Muna godiya. Idan akwai tambaya, insha Allah masu kulawa za su gaya mana cewa an yi tambaya, kuma za mu zo mu karanta tambaya ɗin mu ba da amsa insha Allah.
Na'am, ko kuma shi ma Malam Abakar da yake kira, inda ba dai kiran ne yake ba shi shawa ba, shi ma Malam Ibrahim kenan, ya kamata shi ma ya ɗauko saƙon shi ne na sauti ya turo kamar yadda aka turo. Allahumma ta ya zama shi dai kiran da yake ba shi
tare da dukkan girmamawa, ni a saura nake, duk rudin da zai zo da shi in saurara, amma alhaq wal insafu rudu ne, Malam Mustafa.
Wallahi mala, muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.